بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء، عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka na Majalisu Ramadan da tafsiri Kitabin Rahman. Jiya da ikon Allah mun ƙare abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara za mu ambata dangane da tafsirin Suratu Muhammad. Yau insha Allah za mu buɗe wato ko shimfiɗa, muƙaddima akan sabuwar sura, wadda wannan sura ita ce Suratul Fathi. Suratul Fathi, an ambaci surar da suna Fathi saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci kalman fathu a cikin sura a aya ta farko, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Inna fatahna laka fathan mubina." Wannan shine dalilin ambatan surar da wannan suna na Al-Fathi. Sa'annan wannan sura, kamar yadda bayani ya gabata a lokacin da muka ƙara Suratul Ahqaf, cewa dukkanin surorin Alƙur'ani suna da alaƙa da juna. Idan ka gama da Suratul Fatiha ka je Suratul Baqara, Suratul Baqara tana da alaƙa da Suratul Fatiha. Hakanan Suratu Ali Imran tana da alaƙa da wanda ya gabace ta, Suratul Baqara. Hakanan Nisa'i tana da alaƙa da Ali Imran. Hakanan haka ma wannan sura na Suratul Fathi tana da alaƙa da surar da ta gabace ta, wadda ita ce Suratu Muhammad. A cikin Suratu Muhammad, dukkan wanda ya zauna, ina ji ko da sau ɗaya ya halarci karatu a cikin Suratu Muhammad, zai ji yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan waɗanda suke toshe kafa na shigowa addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka wannan sura kuma, Suratul Fathi, ita kuma ta zo ne ta yi magana akan buɗewa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi da ba da dama ma waɗanda suke mushrikai, wadda da can aka toshe su, aka hana su jin magana game da musulunci. To yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ni'imansa ya buɗe ƙofa, ya ba da dama ta dalilin abin da zai gudana yadda za mu ji a cikin surar, ya ba wa mushrikai dama za su ci bayani cikakke gamsashe game da musulunci, wadda hakan kuma ya ba da ƙofa aka dinga shigowa musulunci jama'a jama'a, wadda shine ma'anan fathi, wato buɗi da musulunci ya samu, wadda waɗanda ba musulmai ba suka dinga shigowa musulunci, wato tawaga tawaga. Don haka babu makawa wannan zai zamo kyakkyawan alaƙa game da ainihin wato surar da ta gabaci Suratul Fathi. Har ila yau wannan sura, Suratul Fathi, ita ce sura ta 113 cikin jerin gwanan surori da suka sauka, wato ita ce sura da ta sauka na 113. Kenan za ka ce ta sauko ne kafin saukan Suratul Tauba, wadda ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka, domin surorin Alƙur'ani suna da surori 114. Wannan ita ce. Haka nan dangane da ayoyin wannan ainihin wato sura, an samu wato ayoyi ko lissafi daban-daban dangane da ainihin wato irin kidaya na ainihin wato birane daban-daban. Wasu sun kidaya shi a matsayin yana da ayoyi 28, wasu kuma saɓanin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan sura, Suratul Fathi, kamar yadda aka ji daga sunan, ta sauka ne bayan sulhun Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya wadda aka yi shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 6 bayan manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Sa'annan mutanen da suka halarci wannan sulhi na Hudaybiya ainihin wato ya kai adadin mutum 1,400 zuwa 1,500, wadda bayan wannan sai ya zamo sanadiyyar ƙarin ainihin wato shigowa musulunci da wadda ba musulmai suka yi ba, abin da ya gudana a wannan sulhi na Hudaybiya, wadda daga baya zuwa shekara 3 masu zuwa, lokacin da manzon Allah ya je fathu Makka, adadin sahabbai da suka fita tare da manzon Allah sun haura mutum 10,000. Duka dalilin ƙaruwa ne da aka samu ta dalilin wannan buɗi na ainihin wato a sulhul Hudaybiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faru wannan sura da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar dukkanin surorin Alkur'ani banda Suratu Bara'a ko Suratu Tauba. Yake cewa: "Inna fatahna laka fathan mubina." Lallai mun maka buɗi wanda yake buɗi mai girma. Wani irin buɗi? Me ake nufi da wannan buɗi da ake nufi? Shin ana nufin fathu Makka Ko kuma ana nufin wani abu daban? Magana a taƙaice wanda ya fi inganci shine wannan sulhu na Hudaybiya wanda ya gudana kamar yadda kuka ji a shekara ta 6. An kira shi da suna buɗi saboda babu wani buɗi, wani sanadiyya da aka samu wadda ba musulmi ba suka shigo musulunci ta dalilinsa sama da wannan sulhu da ya gudana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faru sunan da kalman da harafin inna, wadda yake harafi ne na ƙarfafawa. Lallai mun maka buɗi, bi ma'ana mun hukunta nasaranka ainihin wato game da kafirai da suke ta ƙoƙarin yaƙanka da toshe kafa zuwa shigowa addinin musulunci, to lallai mun hukunta cewa za ka yi nasara a kansu. Wannan shine ma'anan buɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, fathan mubina, wanda yake buɗi ne, hukunci wanda yake a bayyane ga dukkan wanda ya bibiye yadda al'amuran ya gudana da kuma aƙiba, wato sakamako da ya biyo baya, zai gane cewa wannan buɗi ne wanda yake a fili, mubina, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne yake cewa saboda me? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yayi maka haka ne dan ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika, abin da ya gudana ko ya gabata ne laifuffukanka, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ya jinkiri. Sa'annan kuma wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya yi haka ne har ila yau dan ya cika ni'imominsa a kanka kuma ya ainihin wato shiryar da kai wanda yake tafarki madaidaici mai kyanke zuwa ga yardan Allah da kuma aljannan Allah. Yaya sulhun Hudaybiya ya gudana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a shekara ta 6 na hijira daga garin Madina ya doshi garin Makka don ya je ya gudanar da umra tare da shauran sahabbai wadda adadinsu ya kai mutum 400,000 ko da 500 kamar yadda Jabir ya rawaito da kuma Musayyib bin Hazan. Wannan lokacin da manzon Allah ya fito daga garin Madina har ya iso wani wuri da ake kira Dhul Hulaifa, wadda shine miƙatin mutanen Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura wani mutum da ake kira Budayl, wanda yake ɗan ƙabilan ainihin Khuza'a ne. Manzon Allah ya tura shi ya je ya nemo masa labari dangane da halin mushrikai da suke garin Makka, domin manzon Allah ya san abin da yake tsakaninsa da su. Don haka Budayl ya je ya nemo labari, ya zo yake ba wa manzon Allah cewa lallai babu makawa ya tarar da wasu daga cikin mushrikai kamar su Ka'ab bin Lu'ay da Amir bin Lu'ay suna nan sun ainihin wato shirya runduna, sun fito kwansu da kwarkwatansu, suna ainihin wato jiran isowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su yaƙe shi, su hana shi isa zuwa ga ɗakin Ka'aba ya gudanar da wannan umura da ainihin ya fito ta dalilinsa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan labari daga wannan wanda yake ɗan leƙen asirinsa, ɗan ƙabilan Khuza'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso wani wuri da ake kira Usfan. Sai ainihin wato aka zo labari ya sake zuwa ga manzon Allah cewa akwai Khalid bin Walid wanda yana nan ainihin wato ya fito kwansa da kwarkwatansa, shi ma yana nan ya tsaya a wani wuri da ake kira Hudaybiya, wadda wuri ne wanda yake mai ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa sahabbansa cewa labari ya ishe mu cewa Khalid da rundunansa kafin shigowarsa musulunci suna nan suna hanya, sun dakata a wani wuri wanda yake wuri ne mai ruwa, wanda yake yana daga cikin dabaru na ainihin yaƙi ya zama cewa yadda za ka bezin ɗin rundunanka, za ka ajiye rundunanka, ya zama wuri ne wadda alal aƙalli yana da wani adadi na abin da sojoji za su buƙata na yaƙi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masahabai yake cewa yanzu abin da za a yi, mu canza hanya, ba sai mun je mun isa inda su Khalid suke ba da rundunansa. Da haka manzon Allah ya ce a yi dama, aka bi ta dama. Khalid bai ankara ba, kawai sai ya ga ga manzon Allah nan dabiya ainihin wato shigo cikinsu tare da runduna. Da haka Khalid bin Walid sai ya tura runduna cewa a je a gaya ma mushirkan Makka cewa ga manzon Allah nan da runduna ya fito zai zo ya yaƙe su. Da haka wannan yasa su ma suka ainihin wato tara tawaga, suka kintsa, suka dinga tunanin ya ya kamata su kullo ma al'amarin. Saboda a lokacin, in ba manta ba, abin da ya gabata a baya na yaƙin Badar, sahabban manzon Allah ba su da yawa.
Suna nan ba su wuce mutum ainihin wato 300 ba da wani abu. Da haka a yi wannan kuma sahabban manzon Allah sun kai mutum 500,000 ko abin da ya kasa da haka kaɗan. Da haka sahabbai suna gani suna da yawa. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dakata, tun da ya san labari ya ishe ainihin mushrikan Makka. Sai ya kira Sayyidina Umar, yake cewa Sayyidina Umar ya tashi ya shiga ainihin wato Makka, ya je ya binciko wani hali, wani ainihin wato tanadi mushrikan Makka suke da shi wa manzon Allah da sahabbai a wannan lokacin. Da haka Sayyidina Umar sai ya miƙa uzuri, yake cewa ya Rasulullah, ka san cewa daga cikin kabila na ainihin wato Banu Ka'ab ba ni da wasu wadda za su bani kariya, wadda ko da wani abu ya kai ya kawo ba ni da wadda za su ainihin wato tsaya mu. Da haka ina ganin dai abin da ya fi dacewa ka tura Uthman bin Affan, wadda shi yake da mutane wadda ba za su taɓa yadda wani abu ya samu lafiyarsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince da haka, ya ce ina Usman? Aka ce ga Usman. Usman ya zo, manzon Allah yake cewa ka je ka ainihin wato bincika kuma ka gaya musu cewa ba mun zo yaƙi ba ne, abin da ya fito da mu mun zo mu yi umra ne, mu yanka hadayenmu mu koma. Don haka Sayyidina Usman ya ainihin wato je da ikon Allah kuma ya samu kariya, babu wani wanda ya ainihin yi fito na fito da shi. Sayyidina Usman ya dinga bin su ainihin wato wuraren zaman su, yana shelanta musu musulunci kuma yana bayyana manufan da ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin wato sahabbai. Aka samu suka ba manzon a Sayyidina Usman kariya. Amma ana cikin wannan hali sahabban manzon Allah suka ce to lallai fa Sayyidina Usman ya samu gindin zama a garin Makka. Hasali ma suna tunanin cewa yayi umransa ainihin wato ga manzon Allah da sahabbai su ba su samu sun yi umra ba. Manzon Allah yake cewa ba na tunanin Sayyidina Usman zai yi umra alhali mu muna tsaye tun kafin mu mu gudanar. Da haka ana cikin wannan hali sai labari ya sake zuwa, aka ce an kashe Sayyidina Usman. Nan kuma hankali ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan ana ƙarƙashin ainihin wato wata bishiya wadda a nan aka yi wannan da ake kira Bai'atul Ridwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hannunsa ya ainihin aza, yake cewa wa zai mun mubaya'a? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga yi wa manzon Allah mubaya'a. A ƙarshe manzon Allah ya ɗauko hannunsa ɗaya ya ɗora, yake cewa wannan mubaya'a ne a madadin ainihin wato Sayyidina Usman. Da haka a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kintsa. Sa'annan shi wannan Budai ya sake komawa ya gaya musu cewa manzon Allah fa dai ya fito ne ga manufansa, bai fito ya yaƙe ku ba. Akwai wani da ake kira wato Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, yake cewa lallai tun da kuka ji wannan labari to babu makawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bijiro muku ne da ainihin ayi sulhu saboda a zauna lafiya. Ina fata ana bibiya a ji yadda sulhun Hudaybiya ya gudana da irin jajircewar sahabban manzon Allah da kuma ainihin wato juriyarsu. Da haka a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Budal ya je ya ba su labari manzon Allah baya nufin yaƙi, yana nufin ya gabatar da umra sa'annan kuma ya koma tare da sahabbansa. Da haka Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi yake cewa to lallai kun ga wannan ya bijiro cewa ba faɗa yake so ba, don haka abin da yake nufi shine a yi sulhu a zauna lafiya, amma ku bar ni ni in je in same shi, zan je in tabbatar da gaskiyar al'amari. Don haka Urwa bin Mas'ud sai ya taso ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zaune, ga mai gadin manzon Allah Mughira bin Shu'ba yana tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shauran sahabbai irin su Sayyidina Abubakar. Dan haka lokacin da Urwa ya zo sai yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya me ke tafe da kai? Manzon Allah ya sake maimaita mai irin kwatankwacin da abin da Budayl ya gaya musu, cewa ba faɗa ya kawo shi ba, ga abin da ya kawo shi. To amma sha'anin wanda yake mushiriki ko wanda yake ba musulmi ba, tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dukkanin kafirai suna tsananin nuna gaba da ƙiyayya ga manzon Allah, sai ya zama yana wani nau'i na izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin maganganun da yake gaya wa manzon Allah yake cewa kai Muhammad, ka duba ka gani waye a Ka taɓa ganin cewa ya yi fito na fito da mutanensa, ya ce zai yaƙi ainihin wato mutanensa Larabawa gaba ɗaya in ba kai ba? Idan ka yi haka, wallahi ka sani cewa duk Larabawa sunanka zai ɓaci a tsakaninsu. Sa'annan kuma wa'innan da kake ganin cewa su ne sahabbanka, ina gani da yawa daga cikinsu idanunsu ɗinnan da nake gani, ƙarshensa za su gudu su baka wuri, ƙarshe a kashe ka. Sayyidina Abubakar ya ainihin wato juya ya kalle shi, yake ce mai imsis bazrallat, wato ya gaya mai wani irin mummunan magana, ya mayar mai da martani kamar ya ce ya je ya tsotsi baki ko nonon ainihin wato gunkin suna Allat. Don haka wannan abun ya bashi Urwa ainihin wato mamaki. Har yanzu akwai wanda yake da jarumta da zai gaya mai wannan? Ya daga kai yake cewa, wannan waye? Aka ce mai wannan shine Sayyidina Abubakar. Yake cewa, wallahi ba duk wani abu da yake tsakanina da kai ba, da na mayar maka da martanin da ba za ka ji daɗi ba. Don haka Urwa yana cikin yi ma manzon Allah magana, sai ya daga hannunsa yana ƙoƙarin taɓa gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mughira bin Shu'ba yana tsaye a bayan manzon Allah, yana riƙe da takobi, sai ya juya gindin takobin, sai ya buge hannunsa. Sai ya juya ya kalla, yake cewa, wannan waye? Sai aka ce mai wannan shine Mughira bin Shu'ba. Yake cewa, kai ne Mughira bin Shu'ba? Yake cewa, mayaudari, me ya dawo da kai zuwa cikin Muhammad da cikin mutanensa? Saboda yana nufi yana yi mashi Urwa abin da Mughira bin Shu'ba gori saboda abin da ya faru. Dalilin da ya sa Mughira bin Shu'ba ya dawo cikin rundunar manzon Allah, wata sun fita ne a tawaga tare da wasu mutane. Mughira bin Shu'ba a jahiliya ya kashe su, ya ƙwace dukiyoyinsu gaba ɗaya. Wannan kuma ya sanadiyar dawowar share zo ya karɓi musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar ma Urwa bin Mas'ud martani, yake cewa wancan abu ya faru ne a jahiliya, yanzu kuma Mughira ya musulunta, yanzu kana magana ne da musulmi. Dan haka da ya ji abin ba sauƙi, sai ya koma ya gaya wa mutanensa mushrikan Maka, yake cewa to lallai dai ainihin wato manzon Allah ya zo ne saboda sulhu. Amma ya ba su labari, yake cewa, wallahi ku sani, ni Urwa bin Mas'ud na tafi cikin sarakunan duniya gaba ɗaya wadda ake jin su, amma wallahi ban ga mutumin da mutanensa suke mutunta shi ba yadda mutanen Muhammad suke mutunta shi. Yake cewa na je wurin Kisra, na je wurin Kaisar, na je wurin kaza, duka na je, amma ban ga wadda sahabbansa ke mutunta shi ba irin manzon Allah. Yake cewa na tarar da Muhammad da mutanensa, idan manzon Allah ya yi kaki, za ka samu sahabbai kowa yana ƙoƙari kakin manzon Allah ya faɗi a hannunsa, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Idan manzon Allah ya musu umarni, tserereniya suke, suna rige-rige wa zai aiwatar da ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya alaula, suna ƙoƙari kamar za su yi fada, kowa yana so ya tari ruwan alaulan manzon Allah ya ainihin wato shafa a jikinsa. Yake cewa kai, na yi mamaki, ban taɓa ganin mutumin da mutanensa suke mutunta shi ba yadda sahabban manzon Allah suke mutunta shi. Ya ba su wannan labari. Sai wani mutum daga cikin ƙabilar Kinana yake cewa, ku bari ni in koma in je in sake bincikawa in gani. Da haka wannan mutumin ya tafi daga cikin ƙabilar Kinana, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tinkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, wannan wane ne daga cikin ƙabilar Kinana? Shi su kabilan Kinana wasu mutane ne wanda suke mutunta ainihin dabbobin da aka koro da nufin a zo a yanka su a wurin a harami da nufin hadaya. Sai manzon Allah ya sanya sahabbai, yake cewa, ku fito da hadaya gaba ɗaya, ainihin wato ku sa shi a gaba saboda ya ga wa'innan tarin dabbobi da aka ainihin wato koro. Da haka wannan mutumi na kabilan Kinana yana zuwa ya ga wannan dabbobi, sai jikin shi ya yi sanyi, sai ya mutunta hakan, sai ya koma cikin ainihin wato mutanensa, yake cewa lallai ku bari, bai kamata irin wa'innan dabbobi da suka koro da nufin su zo don girmama ɗakin Ka'aba a ce mun tare su ba. Ku bar Muhammadu da mutanensa ya zo ya gabatar da ibadarsa. Don haka wannan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shi wannan mutumi ya ainihin faɗa, ya koma ya je gaya ma mutanensa. Sai wani daga cikinsu ake kira Makras, Makras bin Hafs, yake cewa, ku bari ni ma in sake komawa in jiyo labari. Shi ma ya sake zuwa, yana tunkaro manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan mutumi da kuke gani fajiri ne, wannan mutumi fajiri ne, ba mutumin kirki ba ne. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa yana ainihin wato da ya zo yana yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, Haka sai ainihin wato Sahal bin Amru shi ma sai ya zo daga cikin mutanen ainihin mushrikai. Dan haka Sahal yana zuwa, da ya doso manzon Allah, nan ma ya gan shi. Manzon Allah yake cewa, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sauƙaƙe muku al'amarinku ta dalilin ainihin wato zuwan Sahal. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauƙaƙe al'amarinku. Dan haka Sahal yana zuwa sai ya ainihin ciro takarda, abun rubutu da ainihin wato tawada. Sai yake cewa, ya Rasulullah, tun da ya Muhammad, tun da sulhu kake so, to shikenan, yanzu mu rubuta sulhu tsakaninmu da ku. Don haka wannan shine yadda sulhul Hudaybiya ya faru. Yanzu za a rubuta sulhu. Me ya gudana a lokacin rubuta sulhu? Don haka yana ciro abin rubutu, ga manzon Allah a tsaye, ga shi nan. Don haka sai yake cewa, to me za a rubuta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ka soma rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai yake cewa, amma dai Allahu mun san Allahu, amma Ar-Rahman, yake cewa wannan ba mu san wane ne kuma Rahmanu ba, don haka ba za mu rubuta ba. Kai dai Muhammadu, ka rubuta abin da ka saba rubutawa idan za ka tura da sako, ka rubuta bismika Allahumma. Manzon Allah ya ce, shikenan, rubuta bismika Allahumma daga cikin sharaɗin da za mu ainihin wato rubuta a wannan littafi da sulhu. Sabon manzon Allah suka tada jijiyoyin wuya, suka ce, wallahi ya Rasulullah, ba za mu taɓa amincewa a cire sunan Ar-Rahman Ar-Rahim ba, sai dai a rubuta bismillahir rahmanir rahim. Manzon Allah ya ce, ku bar shi, rubuta bismika Allahumma. Aka rubuta bismika Allahumma. Sannan ya ce sai me? Sannan yake cewa, ka rubuta cewa lallai ni Muhammadu ne Rasulullah. Sai yake cewa, wallahi inda a ce mun yadda kai manzon Allah ne, da ba mu ainihin hana ka isa zuwa ga Makka ba, sai dai kawai a rubuta Muhammad bin Abdullahi, amma ba mu yadda kai manzon Allah ba ne. Manzon Allah yake cewa, wallahi inni rasulullahi haka, ni manzon Allah ne da gaske, na shaida haka kuma Allah ya shaida. Rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Sahabbai suka ce san su yadda ba, suka tada jijiyan wuya. Manzon Allah ce, ku rabu da shi, ya rubuta Muhammad dan Abdullahi. Da haka abu na biyu sai aka sake rubuta Muhammad dan Abdullahi. Sa'annan sai aka sake cewa, ya sake cewa abu na gaba da za a rubuta shine ainihin wato ya zama cewa manzon Allah da sahabbansa su koma, ba za su samu damar gudanar da umra a wannan tafiya ba sai ainihin shekara mai zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shikenan, a rubuta. Sayyidina Umar ran shi ya ɓaci, yake cewa, ya ma'aikin Allah, ashe ba ka ba mu labari cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna maka cewa za mu zo mu yi hajji ba, mu yi umra? Manzon Allah yake cewa, tabbas na gaya maka ya Umar, amma na gaya maka wani shekara? Manzon Allah yake cewa, ban gaya maka wani shekara ba. Manzon Allah yake cewa, a Sayyidina Umar ya sake gaya wa manzon Allah, ashe kai ba manzon Allah ba ne da gaske? Manzon Allah yake cewa, tabbas ni manzon Allah ne, babu kokonto. Ashe musulunci ba addinin Allah ba ne? Sayyidina Umar, manzon Allah yake cewa, lalle musulunci addini ne na Allah. Sayyidina Umar yake cewa, to ta yaya za mu yadda da kaskanci akan addinin mu? Sayyidina Umar yake cewa wallahi tun da ya musulunta bai taɓa samun kokonto a zuciyarsa ba sai wannan ranar, saboda tsananin fishi yadda ya kama shi. Ta yaya manzon Allah zai yadda a yi ta rubuta kaskanci tun daga sunan Allahu a ce ba za a rubuta Ar-Rahmanir Rahim ba, ba za a rubuta Muhammadu Rasulullah ba, sannan a ce ba za mu yi hajji ba a wannan shekara sai shekara mai zuwa? Sayyidina Umar ya ce hankalinsa ya tashi. Sayyidina Umar ya bar manzon Allah ya koma wurin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya gaya mai, Sayyidina Umar yake cewa, ya Abubakar, ashe addinin da muke kai ba musulunci ba ne? Ashe manzon Allah bai ce mana za mu zo hajji ba? Sayyidina Abubakar yake cewa tabbas ya faɗa, kuma manzon Allah ne da gaske, kuma musulunci addini ne na gaskiya. Yake cewa amma ai bai gaya maka yaushe ba ne, da haka ba ma kokonto kasancewarsa manzon Allah, mun amince da ainihin wato zaɓin da ya yi. Sayyidina Abubakar ya gaya ma Sayyidina Umar kwatankwacin abin da ainihin wato manzon Allah ya faɗa. Sayyidina Umar da ya ce kawai sai na haƙura, sai na dawo na ainihin janye. Da haka aka ci gaba da rubuta ainihin wato sharuɗa. Daga cikin wa'annan sharuɗan da aka rubuta cewa za a ainihin wato ajiye yaƙi tsakanin ɓangaren musulmai da kuma ɓangaren su mushrikai, ba za a yaƙi ba tsawon shekara 10, tsawon shekara 10. Sa'an nan ana cikin rubuta, kar ku manta na ce wanda ya zo ake rubuta wannan wato sulhu tare da shi da waɗannan sharuɗa shine Sahal bin Amr.
Don haka yake cewa mu a ɓangarenmu muna so a rubuta, ka yarda a amince, in kana so wannan sulhu ya gudana, shine daga yau duk lokacin da aka samu wani musulmi wanda yake zaune a garin Makka wanda ya musulunta ya taso ya dawo wurinka manzon Allah a garin Madina, to ya zama cewa ba za ka kama shi ba, ba za kuma ka yadda da shi ka ba shi masauki ba, tare da cewa musulmi ne, tun da ɗan garin Makka ne, ka yadda za ka mayar da shi ka komar da shi wurin mushrikai ainihin wato a Makka. Amma kuma duk wadda ya ainihin wato zo, wadda ya taso daga cikin garin Madina cikin musulmai ya tafi wurin mushrikai, mu kuma ba za mu mayar maka da shi ba. Ku duba zalunci. Idan musulmi ya taso wanda yake zaune a garin Makka cikin mushrikai ya yi hijira ya zo wurin manzan Allah, dole manzan Allah ya amince ya mayar da shi wurin mushrikai. Amma idan musulmi ya tashi daga garin Madina, a wato wani abin nan, wani kamamman yaƙi, ko wani ya tashi daga garin ainihin wato Madina ya shiga Makka, idan suka kama, to ba zai koma hannun manzan Allah ba. Manzan Allah ya ce a rubuta, na amince. Sahabbai hankalinsu suka ya tashi. Yaya za mu yadda da haka? Idan nasu ya zo wurinmu tare da cewa musulmi ne, mu mayar da shi, amma idan suka kama namu, su kuma ba za su sake ba? Sahabbai suka ce wannan yana da tsauri, gaskiya ba za mu amince da wannan ba. Manzon Allah ya ce a rubuta. Ana cikin haka sai aka samu ga Abu Jandal, wadda ɗan Sahal bin Amr ne, shi kuma gashi nan ya zo yana ainihin faɗi tashi a cikin sarƙa wadda sun kama shi a can garin Makka sun ɗaure, amma ya samu dama ya siɗaɗe. Yanzu gashi ya zo ana rubuta wannan sulhu, kuma ana cikin rubuta agreement, kuma an ce dukkan wanda ya zo musulmi daga garin Makka ya zo Madina, ko hannun manzon Allah za a mayar da shi. Don haka yana ƙarasowa ga Abu Jandal, ga mahaifinsa, ana rubuta agreement, kuma ga abin da aka rubuta, ga shi musulmi, ga alama sun azabtar da shi. Sai Sahal bin Amr yake cewa, to ya Rasulullah, wannan shine abin da muke tattaunawa a kai, don haka dole a ba da Abu Jandal mu mayar da shi cikin ainihin wato Makka. Abu Jandal hankalin sai tashi, yake cewa, ya ma'aikin Allah, na gudo da musulunci na da addini na, ina musulmi, kuma yanzu za a mayar da ni ciki bayan wannan azaban da suka yi mun, kana gani? Sa'annan idan na koma, wani irin azaba zan gamu da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, yake cewa ba za a mayar da Abu Jandal ba karon farko. Yake cewa domin ai mu kare wannan agreement din ba, da mun kare ne aka yi stamp, to ya zama agreement, idan ba mu mayar da shi ba to mun saba. A Sahal bin Amr yake cewa sam, sai dai idan za a fasa wannan rubutu. Manzo Allah yake cewa a mayar da Abu Jandal cikin su, a ci gaba da rubuta agreement. Kaga wannan shi ma akwai tashin hankali. Aka rubuta haka. Ana cikin yin haka aka samu mata wa'inda suke su ma muminai, su ma sun gudo. Nan ma aka sake cewa dole wa'innan matan su ma a mayar da su. Sahabban manzon Allah hankalinsu ya tashi. To nan Allah Tabaraka wa Ta'ala, zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayan cikin Suratul Mumtahina, idza ja'aka al-mu'minatu, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, idza ja'aka al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. A wannan lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan. Dan haka wannan sulhu, kamar yadda muka ji, lokaci yana tafiya kuma ba tarihin ba ne gaba ɗaya, ishara ne zuwa ga ainihin dalilin saukan wannan sura. Don haka a wannan lokaci dai a taƙaice, in na takaita, an rubuta agreement, za a yi sulhu, babu yaƙi tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba na tsawon shekara 10. Sa'an nan kowane ɓangare daga ƙarshe zai samu dama zai je ya yi uzurinsa tare da ɗayan ɓangaren, tare da ɓangaren, sa'an nan ya fito, amma wanda ya gudu za a mayar da shi. Wannan ya ba da dama aka samu cuɗanya tsakanin musulmai da wadda ba musulmai ba. Za a iya samu ainihin wato zaman, za a zauna zaman lafiya wadda babu yaƙi na tsawon shekara 10. Wannan ya ba da dama musulmai suka shiga cikin kafirai, kafirai su ma suka shigo cikin musulmai, ana gudanar da mu'amala babu faɗa. Da haka wannan sai ya ba da dama musulmai suka dinga bijiro da musulunci ma wa'inda ba musulmai ba. Da can lokacin Ana cikin wani irin hali na wa'innan ba za su shigo cikin wa'innan ba, wa'innan ma ba za su shigo wannan ba, babu mu'amala a tsakani. Sai ya zama cewa kafirai da yawa daga cikinsu wa'inda suke Larabawa ba su san ainihin wato hakikanin musulunci ba, kuma ba su san me musulunci yake kira ba. Amma saboda wannan agreement din da aka yi na cewa za a zauna tsawon shekara 10 babu faɗa a tsakani, wannan ya sa musulmai suka dinga bijiro ma ainihin shauran ƙabilun Larabawa ainihin wato musulunci, kyawun musulunci, abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. Wannan ya samu ya sa cikin abin da yake ƙasa da shekara 3 an samu wa'inda ba musulmai ba sun musulunta kusan mutum 10,000 a ta dalilin wannan sulhu, wadda da can su Sayyidina Umar da shauran sahabbai suna ganin wannan sulhu zai cutar da musulmai da musulunci, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddari wani alkhairi a ciki. To dalilin saukan wannan sura na inna fatahna laka fathan mubina, ana dawowa daga wannan sulhu da aka yi, musulmai kowa yana cike da baƙin ciki da rashin jin daɗin abin da ya faru. Sayyidina Umar, kamar da Imamu Malik ya rawaito hadisi a cikin Muwatta da Bukhari da Muslim, yake cewa ana cikin hanya ana dawowa, sai Sayyidina Umar yake cewa sai na tambayi manzon Allah wani al'amari, manzon Allah ya yi mun shiru. Na kuma tambayar manzon Allah karo na biyu, manzon Allah ya yi shiru. Na kuma tambayar manzon Allah karo na uku, manzon Allah ya yi shiru. Sayyidina Umar yake cewa sai tsoro ya kama ni a zuciyana, kila na fusatar da manzon Allah, don haka manzon Allah ya yi fushi da ni, yanzu shi yasa ma ya ƙi mun magana. Kenan wannan zai sabbaba in samu wani irin mummunan ainihin wato sakamako ko shaida daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sauko da wata aya ko sura cikin Alkur'ani wadda ake zargi na. Da haka Sayyidina Umar yake cewa gaban sa ya faɗi, sai yayi maza ya ja abun hawansa yayi nisa, ya bar manzon Allah da shauran sahabbai suna baya. Amma ana cikin tafiya da aka zo wani wuri da ake kira Kura al-Ghamim, yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi magana, sai ya ce maza a je a kirawo Sayyidina Umar a dawo da shi. Aka je aka kira Sayyidina Umar a wannan wuri, ainihin Sayyidina Umar ya dawo. Yake cewa ina dawowa a tsorace, kila manzon Allah zai karanta irin hukunci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu, irin zargi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mun ji Sayyidina Umar. Yake cewa ina isowa wurin manzon Allah, sai manzon Allah yake cewa unzila alayya al-lailata qur'an ko sura. Manzon Allah yake cewa a wannan daren Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mun da wata sura, lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Wannan sura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, wallahi ta fi soyuwa a wurina sama da dukkanin abin da rana ta hudo a kansa. Manzan Allah yake cewa Sayyidina Umar ya rawaye abin da yake cewa sai manzan Allah ya karanta inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da haka Sayyidina Umar sai ya ji sassauci a ransa cewa ba a saukar da sura da take zargansa ba. Da haka dukkan wannan tarihi a taƙaice da na koso na kwaro, wannan shine dalilin saukan wannan sura da inna fatahna laka fathan mubina. Da haka ta sauka ainihin wato tsakanin Makka da Madina, sa'annan a wani wuri da ake kira Qura al-Ghamim, sa'annan da daddare kenan. Kuma surar ta zamo madaniya sun da ta sauka ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba a cikin garin Madina ta sauka ba dai, amma ana mata laƙabi da suna madaniya saboda ta sauka ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala abinda surar take karantarwa a jumlace. Na farko, surar tana magana akan karama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi manzon Allah wadda ba a yi ma kowa ba. Daga cikin wannan baiwa da surar take magana shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar wa manzansa cewa ya gafarta masa dukkan abin da ya aikata a farko da abin da zai aikata ainihin wato a ƙarshe, ko farko da ƙarshe, duka Allah ya gafarta masa. Sannan Allah ya yi mai alƙawarin cewa zai ɗaukake shi, zai taimake shi, zai ba shi nasara akan abokan gaba. Da haka shi yasa aka rawaito hadisi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa lokacin da aka saukar da wannan sura, muka gaya ma manzon Allah cewa to ya Rasulullah, mun ji cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka kurakuranka, yanzu mun san matsayinka, to mu mu'minai menene Mu. Sa'annan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da aya wadda yake nuna matsayin ainihin wato muminai a ciki, nan ma muminai su ma suka yi farin ciki. Don haka bayan darajar manzon Allah da karamansa da surar take bayani, har ila yau tana magana akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan surar tana magana akan abin da ya gudana na sulhun Hudaybiya da kuma ghazwatu Khaybar, kamar yadda ainihin wato za a ji nan gaba. Duka dai wannan a taƙaice a gurguje surar tana magana akan wannan. Da haka malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya soma suran da harafin inna wanda yake littaukid na ƙarfafawa, saboda ya tabbatar wa muminai da suka taso da bakin ciki da tunanin cewa wancan sulhu da ya gudana zai zamo cewa sanadiyya ne na ainihin wato dakushe yunkurinsu na yaɗuwar musulunci da kuma nuna ƙarfin musulunci. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa lallai fatahna laka, mun maka buɗi, fathan mubina, buɗi wanda yake mabayyani. Ma'anan wannan buɗi da ake nufi a nan, ana nufin ainihin wato wannan sulhu da muka ambata. Don haka aka samu an rawaito hadisai da yawa daga cikin sahabban manzon Allah suke cewa ainihin tabi'ai suna ganin cewa idan aka ce fathu shine suke tuna cewa fathu Makka yake cewa, amma su taron sahabbai idan aka ce fathu abin da suke tunani shine ainihin wato sulhul Hudaybiya, domin babu wani dama da musulunci ta samu wadda ta samu karuwa sama da wannan sulhi na Hudaybiya. Fathan mubina, buɗi wanda yake mabayyani. Liyaghfira laka Allahumma, wannan lamun din maluma suka ce lamun ta'lil, wanda yake ba da illa, dalili da yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi ma manzon Allah wannan budin shine liyaghfira laka Allah, dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika, abin da ya gabata na kurakuranka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkiri na abin da ka aikata na kurakurai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka wannan budin ne dan ya gafarta maka. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma har ila yau daga cikin dalilin wannan buɗi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya manzon Allah dan ya cika ni'imarsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigo da al'umma su shigo cikin musulunci, saƙon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo da manzon Allah ya zama cewa ya samu isa ya isa. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa har yanzu dalili na biyu na wannan ainihin wato buɗi da Allah ya ma manzon Allah shine cika ni'imarsa gare sa ga manzon Allah. Wa yahdiyaka, har ila ya shiryar da kai siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaiciya. Har ila yau yana daga cikin wannan dalili na buɗi shine wa yansuraka Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karfafe kai baka nasara akan mushrikai masu kafirci da ainihin wato musulunci, wanda kuma suke toshe ƙofa zuwa ga musulunci. Nasran aziza, wato cin nasara wanda yake mai rinjaye, wanda babu ranar da kuma za su zo su yi rinjaye akan musulunci. Me ya alaƙar wannan aya na farko da shauran ayoyi biyu da suka biyo baya? Cewa an masa buɗi, an mai buɗi ne saboda a gafarta mai laifuffukansa. Kawai idan aka mai buɗi, wannan ni'ima ce, sai ya zama cewa ni'imar da aka yi masa kuma sai ya zama sanadiyar gafarta abin nan gafarta masa laifuffukansa wanda ya gabata da wanda ya zo, sannan kuma a cika ni'ima a gare shi, a mai buɗi ko kuma a ƙarfafe shi. Wannan shine dalili. Maluma suka ce alaƙar wannan aiki, domin buɗi wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa manzan Allah. Sa'annan kuma ƙa'ida shine duk lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma mutum ni'ima, to ana buƙata ya zama cewa mutum ya zama ya gode ma wannan ni'ima, ya gode ma Allah wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa.
Yanzu gashi nan Allah ya kaddara an yi sulhul Hudaybiya, wadda hakan ya zamo dalilin shigowar da yawa daga cikin musulunci. Kenan musulunci ya samu karuwa wanda yake mai girma. Wannan shine babban ni'ima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tun da ya zamo ni'ima, ya zama dole wa manzon Allah kuma ya gode ma Allah akan wannan ni'ima ta hanyar yawaita salloli na filfili, ta hanyar yawaita istighfari da ainihin wato tasbihi. Idan manzon Allah ya zama cewa ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya masa na buɗi ta hanyar nafilfili na dare, ta hanyar yawaita tasbihi da yawaita istighfari, to wannan kuma zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafarta masa ainihin kurakuransa gaba ɗaya, farkonsu da ƙarshensu, sannan ya cika ni'ima a gare shi, sannan ya shiryar da shi ko ya daɗa datar da shi akan tafarki na madaidaiciya, ita ce musulunci, wanda kuma zai kai shi zuwa ga yardan Allah da aljannan Allah, sannan Allah ya ɗaukaka musulunci akan shauran addini. Wannan shi yasa aka rawaito hadisi daga Nana Aisha da Abdullahi bin Mughaffal cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa buɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita salloli na dare har kafansa ya kumbura, a wani ruwaya ma har kafansa ya tsage. Sahabbai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, hawwin alaika nafsan, ka sauƙaƙa ma kanka mana, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta maka dukkanin kurakuranka, dan haka ka huta ma ranka. Wannan tsayuwar dare da kake yi har kusan gari ya waye, ko har kafan kai kumbura, ko har kafan kai tsage, ka huta ma ranka ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah yake cewa, afala akunu abdan shakura, ba zan zamo baya bawa mai yawan gode ma Allah ba akan ni'imar da Allah ya yi masa? Kenan manzon Allah ya ƙara nau'uka na ibada dan ya zama godiya wa Allah akan ni'ima da ya yi masa. Ina fata an fahimta. Haka nan wannan zai zamo yayi daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala magana akan fathu Makka, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan ainihin wato buɗi na Allah ya zo, idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasara ya zo daga Allah da kuma buɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna ta shigowa addinin Allah tawaga tawaga. To a wannan lokacin idan kaga haka, sai Allah yake ce masa fasabbih bihamdi rabbika, kayi godiya ainihin wato ga Allah Ubangijinka, ka gode ma Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, kuma ka nema gafararsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai yawan karɓar tuba. Kenan wannan buɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma manzan Allah ni'ima ce wadda ya wajabta ma manzan Allah ya ci gaba da gode ma Allah, ya dinga yawaita tasbihi da kuma istighfari. Idan manzan Allah ya yi haka, to ta dalilin haka kuma sai kuma bayan ayoyi na gaba da suka zo, ainihin ma'anarsu zai tabbata, sai ya zama Allah ya gafarta mai kurakuransa gaba ɗaya, ainihin kuma ya cika ni'imarsa wato na musulunci, ya zama cewa ya mamaye dukkanin abin da ake kira addini wanda ba musulunci ba. Ƙarƙashin wannan ainihin wato ayoyi guda uku, maluma suna tattauna wata matsala. Shin a cikin addinin musulunci akwai wani aiki wanda idan bawa ya aikata za a gafarta mai laifuffukansa gaba ɗaya, wanda ya aikata da wanda ma zai aikata nan gaba? Shin akwai irin wannan aikin a musulunci ko babu? Ya tabbata cewa akwai aikin da idan mutum ya yi za a gafarta mai laifuffukansa da ya aikata gaba ɗaya. Amma kuma babu wani ingantaccen hadisi kubutacce wanda ya nuna cewa idan mutum ya aikata wani aiki na addini za a gafarta mai laifuffukansa wanda ya aikata da wadda ma zai aikata nan gaba. Babu wannan. Wannan sai ya nuna miki cewa manzon Allah shi kadai ya ribatu da haka, ya ribatu da wannan. Da haka na farko, aiki daga cikin ayyukan da suke sa a gafarta ma mutum laifuffukansa gaba ɗaya, daga ciki akwai aikin haji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da idan mutum ya yi aikin haji, sa'annan bai yi rafafu ba, bai yi wato miyagun maganganu ba, sa'annan kuma bai tara da iyalinsa ba a lokacin aikin hajjin, bai ɗaga murya ba, bai cutar da kowa ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya haji da ake kira mabrur, to ainihin wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddari wanda ya irin wannan aikin ya dawo gidansa ka yaumi waladatu ummuhu, kamar lokacin da mahaifiyarsa ta ainihin wato haife shi, ba shi da laifin komai. Kenan wannan ya tabbatar wanda ya yi kubutaccen aikin haji wanda babu ainihin wato zagi a ciki, babu cutarwa a ciki, da ikon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata da laifuffukansa. Amma kuma man Allah Tabaraka wa ta'ala bai tabbatar da cewa za a gafarta masa abin da zai aikata nan gaba ba, ba a samu wannan ba. Haka nan an samu wani hadisi wanda yake nuna zahirin ma'anan cewa kusan yana nuna cewa an gafarta ma wasu abin da suka aikata, abin da za su aikata gaba, amma kuma ba a ambata a wannan hadisin cewa an gafarta musu abin da ya wuce a baya ba. Kuma sa'annan hadisin ba zahirinsa yana nuna cewa an gafarta musu ainihin abin da suka aikata gaba ba ne gaba ɗaya. Wannan kuma shine hadisi na ainihin wato lokacin da aka samu wani da ake kira Hatib ibn Abi Balta'a, wadda ya rubuta wani wasiƙa a lokacin da manzon Allah yake yunkuri ya kai ainihin wato farmaki a cikin garin Makka. Sai aka samu wannan sahabi da ake kira Hatib ibn Abi Balta'a, sai ya rubuta wasiƙa ya bai wa wata mata cewa ta je ta sanar wa mutanen Makka cewa ga shirin da manzon Allah yake yi, cewa zai zo ya yaƙe su. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanar wa manzon Allah. Manzon Allah ya tura tawaga ya ce a je wuri kaza, a daidai wurin itace kaza za a tarar da wannan matan, a bincika wuri kaza za a samu wannan littafin, a kwato littafin a dawo da shi. Aka je kuma aka bincika, aka tarar da ita inda manzon Allah ya siffanta, ta ɓoye kuma wannan takardar a wurin da manzon Allah ya faɗa. Aka ƙwace aka dawo wa manzon Allah. Da haka a wannan lokacin da aka zo sai aka tunkari wannan sahabin da ya aikata wannan magana. Sayyidina Umar yana zaune sai ya tashi ya ɗauki takobi, yake cewa: "Ya Rasulullah, da'ani aqta'u unqa hadha almunafiq, ba ni dama kawai filla kan wannan munafikin wanda ya tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai Hatib ibn Abi Balta'a sai ya kawo uzuri, yake cewa: "Ya ma'aikin Allah, wallahi ka san ina son Allah kuma ina son ka. Ban aikata wannan abun don nuna kiyayya ga Allah ko manzo ko saboda munafunci ba. Ni dai ina tuna cewa ni wani mutum ne wadda ba ni da dangi a cikin garin Makka, sa'an nan na bar dukiya na, ba wadda za su ba su kariya. Da haka ina ganin idan na yi ma mushrikan Makka wannan magana, zai ba su dama ya zama cewa su kula da abin da na bari da iyalaina da suke garin Makka, wannan in samu kariya ainihin wato a wurinsu ta dalilin haka. Amma ban aikata haka don munafinci ko don kin Allah da manzo ba." Sayyidina Umar a lokacin da ya yunkuri cewa ya sare kansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wani magana, yake cewa: "Wa ma yudrika ya Umar, me ya sanar da kai ya kai Umar, la'alla Allah tala'a ala ahli Badar fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum." Manzon Allah yake cewa: kai Umar da kake cewa a barka ka sare kan wannan wanda yake ya halarci yaƙin Badar, me ya sanar da kai ya kai Umar, ta yiwu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsinkayi zukatan wa'inda suka halarci yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku, ba zan kama ku da laifi ba. Da haka sai a manzon Allah sai faɗi wannan magana wanda yake kama da cewa an gafarta musu, amma manzon Allah kai tsaye bai ce an gafarta musu ba kai tsaye, yake cewa: "Wa ma yudrika la'alla Allah ittala'a ala ahli Badar." Me ya sanar da kai wala Allah ya tsinkayi zukatan wanda suka halarci yaƙin Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, ba zan kama ku da laifin abin da kuka aikata ba. Wannan shine hadisi wanda ake samu mai kama da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma wasu mutane gaba ɗaya, amma shi ma hadisin ba zahiri ainihin wato ƙarar yake nuna irin na manzon Allah yadda aka gafarta mai farkonsa da ainihin ƙarshensa ba. Sa'annan har ila yau sai hadisi na biyu. Wannan hadisi shine hadisin salatu tasabih ko salatu tasbih. Wani nau'i ne na sallah wanda wannan nau'in sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma baffansa, kamar yadda aka rawaito, yake cewa: "Ya kai baffana, shin ba zan keɓance ka da wani nau'i na sallah, ba zan so ka da wani nau'i na ibada ba, wanda idan ka aikata wannan ibada za a gafarta maka ƙananan laifuffukanka da kuma manyan laifuffukanka, za a gafarta maka farkon laifuffukanka da ƙarshensa?"
Manzon Allah ya dinga faɗin wasu falala game da wannan nau'i na sallah, cewa wannan sallah in ka samu dama ka aikata shi kullum ka yi wannan sallah. Idan baka samu daman haka ba, to ya zama cewa duk sati ka yi wannan sallan sau ɗaya. In baka samu dama ba, ka aikata a wata sau ɗaya. In baka samu dama ba, ya zama cewa ka aikata ko da a rayuwanka sau ɗaya, a shekara sau ɗaya ko a rayuwanka sau ɗaya. Idan kai wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta maka dukkanin laifuffukanka, farkonsa da ƙarshe, ainihin wato ƙanana da manya. Wannan shine hadisi ɗaya wadda aka samu ƙarara yake nuna cewa idan mutum ya yi wani aiki, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta masa ainihin wato laifinsa, farkonsa da ƙarshe, ƙanana da manya. To amma kuma wannan hadisi maluma sun tattauna a kai, wasu suka ce hadisin ya inganta, wasu suka ce hadisin bai inganta ba. Wanda suka ce hadisin ya inganta sun ba da dama mutum ya yi, kuma suna kyautata zato mutum zai samu ladan ainihin wato wannan sallah. Wanda kuma suke ganin cewa wannan sallah a hadisi bai inganta ba, suka ce wannan hadisi ne wanda yake mu'allal, yana da illa, hadisin bai inganta ba saboda wani dalilai. Don haka kuma ana min ishara cewa lokaci yayi, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala zan dakata a nan. Gobe insha Allah zan karanta wannan hadisi na wannan nau'i na sallah wadda yake nuna cewa in mutum ya aikata, ainihin wato an gafarta mai laifinsa gaba ɗaya, farkonsa da ƙarshe, ƙanana da yamma, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka wayannan ayoyi suna nuna girma da falala da daraja irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa cikin halittun Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar, kurakurai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon tabbata akan karantarwar fiyayyen halitta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Babu tambayoyi.
Ba tambaya? To, masha Allah, aka ce yau babu tambaya.
Sai dai addu'a Allah ya ba mu lafiya.
Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا الغلاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق، والله تعالى أعلم.